Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gaskiya abin da ya faru yau da Aisha Humaira a wurin zaɓe ya bani mamaki sosai. Wasu ma sun nuna mun ba san policy ba, amma ko da yake ba damuwa, ita hasada haka take a rayuwa. Duk lokacin da Allah ya maka wani luɗufi kai ci gaba, to haka za ka dinga haɗuwa da irin wayannan abubuwan. Na farko dai Aisha Humaira a nan ta yi digirinta a Bayero University, ta karatu a nan, take kasuwancinta a nan, take rayuwarta a nan, ta mallaki gidanta da komai da komai. Kuma a Maiduguri, ta haifaffiyar Maiduguri ce, tana da gata da abu. Dan kwanakin baya ma ta kai mu gaban har gwamna mun samu alheri, kuma gwamnan yake alfahari ga 'yata nan kun ƙwace mu. Ka gane, Baba Gana Zulum kenan. To yau ga shi abin da aka yi mata wulakanci a Kano. To amma ina so in gaya musu wata magana guda ɗaya. Kalmar da nake so in faɗa shine jagoransu suna so ya zama takarar, zai takarar shugaban ƙasa. Shi jagoran da zai takarar shugaban ƙasa, kaga ba shi da buƙata a Jigawa, ba shi da buƙata a Katsina, ba shi da buƙata a Sokoto, Zamfara, ballantana ma a ce kudancin Najeriya. A iya Kano kaɗai suke da buƙatar su, don haka ba su da buƙatar kowa sai 'yan jihar Kano. To shikenan, mu ci gaba. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya kare. Mun gode muku 'yan Kano da kuka yi wannan sako, mun gode, Allah ya saka da alheri.